Shi yasa kaga suratul anbiya ko suratul Yunus ƙarshe Allah ya ce kul, ka ce musu, ya ayyuhan nasu in kuntum fi shakkin min dini, in dai kuna kokonto akan wannan addinin da na zo da shi, fala a'budu alladhina ta'buduna min dunillahi, bazan bauta ma Allah, bazan bauta wa abin da kuke bauta ma wanda ba Allah ba, walakin a'budu Allah alladhi yatawaffakum, Allah da zai karɓi rayukan ku shi zan bautawa. Wa umirtu an akuna minal mu'minin, ni ma an umarce ni in kasance daga cikin mu'mini. Haka wa an aqim wajhaka lid-din hanifan wala takunanna minal mushrikeen. Allah ya ce masa wala tad'u min dunillahi ma la yanfa'uka wala yadurruka fa in fa'alta fa innaka idhan min adh-dhalimin. Haka Allah ya rufe ta wa in yamsaska Allahu bidurri, idan Allah ya nufin wata cuta ta same ka sai ce fala kashifa lahu, ba wanda zai yayi in ba shi. Wa in yuridka bi khairin, in ko ya nufe ka da alkhairi, fala radda li fadlihi, wala ba wanda isa itun kuɗe falalarsa. Shi yasa yusibu bihi man yasha'u min ibadihi wa huwa al-ghafurur rahim. Da haka wani gurin Allah ya ce wa annabi qul ud'u alladhina za'amtum min dunihi, ku kira duk wanda za ku kira wanda in dai ba Allah ba ne, fala yamlikuna kashfa durri anku, wala ba zai iya yayi muku cuta ba, wala tahwila, ko kuma ya ce cutar ta tashi daga kan wani ta koma kan wani. Yanzu yadda kake jin haushi na, baka isa cuta na kan wani baka ce ta taso kanshi ta dawo kaina. Shine fala yamlikuna kashfa durri anku, inda Allah zai dora ba wanda sai yayi sai shi. In kuma bai dora ba din baka isa ka ce ta taso daga kan wani ta dawo kan wannan ba. Shine fala yamlikuna kashfa durri ankum wala tahwila, babu. To saboda haka ita kanta kalmar rahama din a Qur'ani tana ɗaukar ma'anoni suna da mugun yawa a cikin Alƙur'ani, wanda yana daga cikin abin da kullum nake ba ɗalibai shawara a babin tafsiri, maganan alwujuhu wan nazair su ba shi muhimmanci. An fahimta yi? Saboda ai rahamar Allah ta kasu gida nawa? Biyu. Eh, akwai rinkan Allah wanda yake da alaka da duniya, to wannan da wanda ya bi shi da wanda bai bi shi ba kowa yana wanda yana daga ciki ba ruwan sama ba. Allah madaukakin sarki ya kira shi cewa rahama ne. To ko baka bi shi ba, ba zai hana ka ruwan da zaka sha ba, ko abincin da zaka ci, ko kaza ko kaza a nan duniya. To kaga ar-rahman ar-rahim. Wa min akadibihi, Malam Habibu ya ce daga cikin karerayen da suka ake tuhumar Shehu Tijjani yayi, qauluhu, magana sai da ya ce fa kana bi hadhihi al-masaba, sai annabi ya kasance da wannan matsayi, huwa ainur rahmati, shine ainihin rahama. An fahimta yi? Ainur rahama shine ainihin rahama. To ita kalman ainu a larabci tana ɗaukar abubuwa da yawa. An fahimta yi? Shi yasa a ƙur'ani sai ka bambanta, akwai uyun, akwai kuma me a'ayun. Da haka in kaga a'ayun a ƙur'ani, an fahimta yi? Idan kaga a'ayun a ƙur'ani to jam'i ne na ido. An fahimta yi? In ka game a'ayun dan ne na ainihin wato ainu. Amma idan kaga uyun a ƙur'ani jam'i ne na idan ruwa ba na idanu ba. Allah madaukakin sarki ya faɗa cewa idan sami'u ma unzila ila rasuli, sai ce tara a ayunahum. Idan suka ji abin da aka sauka zuwa ga manzon Allah, Allah sai ya ce tara, zaka ga a ayunahum, idanunsu. Da haka a'ayun a nan jam'i na ainu da ma'anan ido, jam'insa shine a'ayun. Kamar yadda yake cewa qala alqaw falamma alqaw saharu a'yunan nasi wastarhabuhum waja'u bi sihrin alim. Kaga saharu a'yunan nasi, saboda nan gurin jam'i ne na al'ainu da ma'anan ido, shi yasa jam'in sa a'yun. Kamar yadda Allah ya ce wato wala qad zara'ana li jahannama kaseeran min al-jinni wal insi lahum qulubun la yafqahuna biha wa lahum qulubun la yafqahuna wa lahum a'yunun. Kaga a'yunun idanuwa. Alahum arjulun yamshuna biha ammi am lahum aydin yabtishuna biha am lahum a'yunun yubsiruna biha. Saboda jam'i ne Na al'ainu. Amma idan ka ga uyunu a Ƙur'ani, to wannan kuma jam'i ne na idan me? Idan ruwa. Kamar yadda Allah ke cewa innal muttaqina fi jannatin wa uyun. To idan ruwa ne wannan, jam'in sa ne. Kuma ainu mufradin sa ido, ainu idan ruwa. Abinda zai banta a ayun jam'i na ido, uyun jam'i na ruwa, idan ruwa. Kamar yadda Allah ya ce fa akhrajnahum min jannatin wa uyun, haka muka fitar da su daga gidajensu, gonakinsu, lambunansu wanda yake ɗauke da idan ruwa. Wa jannatin wa uyun, suratul shu'ara'i, fi jannatin wa uyun. Kamar yadda Allah ya ce waja'alna fiha jannatin min nakhilin wa a'nabin wa fajjarna fiha min al-uyun. Haka muka bubbugo a cikin ta, inda Allah, na al uyun shine idan ruwa. Kamar yadda ya ce kam taraku min jannatin wa uyun, ko kuwa ha? To haka zaka ga Allah madaukakin sarki yana faɗa. To sai ɗalibi yana kiyaye irin waɗannan abubuwan ko da wajen fassara Qur'ani ne, in ba haka ba matsala za a samu. Saboda kalmar al'ainu ɗin tana da ma'anoni da dama kamar yadda muka faɗa daga mufradinta. An fahimta yi? Shi yasa ai jasus dan leƙen asiri ba na ce masa ainu ba? Eh, shi ma ana ce masa ainihin wato ainu. Ana faɗa masa haka wannan, a ce masa ainu, ɗan leƙen asiri. Ina fata an fahimta. To sai ɗalibai sun kula da wannan. Amma nan yana nufin huwa ainihin rahmati, shine wato ainihin wato rahama ɗin yake magana. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine ainihin rahamati, shine ainihin wato rahama ɗin. Wa kadhalika an-nuru, haka nan shine an-nuru, huwa al-haqiqa al-muhammadiyya wa tilka ar-rahma. Hakanan wa kadhalika an-nuru, hakanan haske, huwa al-haqiqatu al-muhammadiyya wa tilka ar-rahmatu, wacce rahma al-mufadatu, wacce take kwararwa fi zatihi, daga zatin annabi, hiya allati yufiduha, ita ce wacce ke kwararo da ita alal wujudi, akan samammu, min zatihi karima, daga zatin sa mai karamci. Da haka zai zamanto fala yasilu shay'un min ar-rahmati, babu wani abu na rahama da zai sadu ila wujudi, zuwa ga duk abin da yake saman ne, illa min zatihi sallallahu alaihi wasallama, sai daga zatin annabi. Fa zatuhul karima, zatin annabi mai karanci, bi manzilatil maqarri, wato yana matsayin kaman matabbata ne lil miyahi, ga ruwa, allati tajma'u fihi, wanda take tara ruwa, wata tafarraqu min dalikal maqarri, daga nan wannan matattarar ruwan ita kuma sai ta raba sawaqi lissaqi wal intifa'i, wato shayarwa dan sha dan kuma amfanarwa. Wannan ya zo cikin Jawahirul Ma'ani alladhi bi hamishihi Kitabur Rima, niskatu maktabatu shi'abiyya, albab al-khamis fi dhikr ajwibatihi, al-fasl al-khamis fi mas'alati al-fiqhiyya, a juz'i na biyu, shafi 261 da kuma 262, da Jawahirul Ma'ani alladhi yalihi Kitabur Rima, ishraf maktabatul Buhus, juz'i na biyu, shafi na 235, da Jawahirul Ma'ani ta haqiqul Imam ash-Shaykh At-Tijani Ali Sisi, juz'i na biyu, shafi 333 da kuma shafi 334. Al-fasl salisu ashara, za'amuhum, faɗarsu cewa annan nabiya sara fil mawjudati kasriyanil ma'i. Eh, me wato kullu hada, dukkan wannan kadhibun wa zur, ƙarya ne da zur, wa kira'un, da kuma ƙirƙirar ƙarya, alallahi, ga Allah, li'annahu la yu'rafu shay'un min qabili hada illa an tariqil wahyi. Da abin da ba za a iya sanin shi ba sai ta hanyar mai wahayi. Idan wani ya kantare isa ko magana, to shi kenan. To yana cikin kuskuren da 'yan ƙalaƙato suka yi. Shekaran jiya a wata munasaba na faɗa cewa Allah subhanahu wata'ala idan ya tashi zai ma annabi wahayi, hanya huɗu Allah, mafi ƙaranci ma ka ce baka yadda da hadisi ba, in za ka haɗa sun kai bakwai ko takwas. Amma ko Ƙur'ani ka ɗauka, hanya huɗu Allah subhanahu wata'ala ya tabbatar da cewa yana ma annaba wahayi.
Shi Allah haƙƙinsa ne kawai ya faɗa maka cewa mun mawa na wahayi. Inna auhayna ilayka kama auhayna ila nuhin. Mun yi wahayi zuwa gare ka kamar yadda muka yi wa annabi Nuhu wahayi. Wadda wa in kana duk da auhayna a gurin ma'anarta arsalna ne. Naka inna auhayna ilayka kama auhayna ila nuhin shine inna arsalnaka, mun aiko ka ne kamar yadda muka aika annabi Nuhu. Tunda kalman alwahyu a Qur'ani tana zuwa da ma'ana ya kai guda bakwai a Qur'ani. To hanya guda huɗu. Hanya ta farko ita ce ar-ru'ya. Yana cikin hanyar da Allah ke zaɓa yi ma annabawa wahayi shine mafarki. Ai ga maganan Annabi Ibrahim da Allah ya ce falamma balaga ma'ahu sa'a ya qala ya bunay inni ara fil manami. Na gani a cikin bacci anni asbahuka, an ce in yanka ka ko ina yanka ka, fandur ma za tara, ya kake ganin za a yi? Qala sai ya ce ya abatif almatu Umar. Wannan ya nuna cewa abin da ya gani a mafarki ba mujarradin mafarki ba ne, wahayi ne daga wajen wa? Daga wajen Allah. Shi yasa manzon Allah da ya mafarkin zai shiga garin Makka ba a shekarar da sahabbai suke tsammanin za a shiga, annabi ya ce musu na dai ce muku za a shiga, amma ban ce muku wannan shekarar ba. Da lokacin shiga izo Allah sai ce laqad sadaqa Allahu rasulahu ru'ya la tadkhulunna al-masjid al-harama insha Allah aminina muhalliqina ru'usakum wa muqassirina la takhafun, har zuwa ƙarshen aya. Wannan ita ce hanya ta farko ta wahayi, akwai ar-ru'ya. Shi yasa annabawa idan suka kwanta suka yi bacci, idan ne kaɗai ke bacci, amma zuciyar ba ta bacci. Daka duk abin da suka gani a mafarki daidai yake da abin da suka gani ƙuru-ƙuru. In ba haka ba, kai yanzu malaminka ba zai ce da gari ya waye ba ya ce ya bunai inni ara fil manami anni azbahuka bandur ma za tara, ya ce jiya na yi mafarki ba na ga ina yanka kai, a kake ganin za a yi ne? Da Allah duk waliyantakan babanka ko kowaye shi a karatu ka gan shi da zabgege wuka da safe kawai ya siya ya mafarki an ce ya zabba haka, ya za yi? Eh, kaga ba zai yi ba. Amma shi ɗan da yake ya fahimci cewa shi ma annabi ne, in an ga haka Umar, shi yasa ya ce ya abatif almatu Umar, baba ka mana umarni ko kuma ka aikata abin da aka umarce ka, satidunni insha Allah. To wannan ita ce hanya ta farko daga cikin hanyar da Allah ke zaɓa. Hanya ta biyu, idan Allah ya ga dama zai ma annabi wahayi, shine yayi wahayin mubasharatan, babu kowa a tsakiya, daga Allah sai annabi, ba kowa a tsakiya. Shine abin da suratul tahrim ta tabbatar cewa id asarra an-nabiyyu ila ba'd azwajihi. Kaga sanda ya faɗa ma matansa wani magana, wasu daga ciki ko wa idh asarra an-nabiyyu ila ba'd azwajihi, me gaban aya? Falamma nabba'at bihi, sanda ta ba da labari ko wa azharahu Allahu alaihi, Allah ya bayyana wa annabi cewa labarin da ka faɗa kace kar ta faɗa, ta faɗa fa. Arrafa ba'dahu wa a'rada an ba'd. Da ya zo sai ya faɗa mata cewa kin faɗa, sai ya faɗi wani ɓangare dan ya tabbatar mata da cewa abin da ya ce kar ta faɗa ta faɗa. Sai ya kau da kai da yawa, sai bai faɗa mata ba, ko yayi ishara kin faɗi kaza, kin faɗi kaza, ba duka ba, dan ta gane cewa ta faɗa. Balamma nabba'at bihi, sanda ya bata labarin cewa ta faɗa din, qala sai ta ce man an ba'aka hada, waye ya faɗa maka cewa na ba da labarin nan? Qala sai ce nabba'ani al-alimul khabir. Allah subhanahu wataala shi ya faɗa min cewa kin faɗa. Eh, wannan labarin da Allah ya faɗa wa annabi cewa ta faɗa, mala'ika Jibril ne ya zo ya faɗa wa annabi cewa ta faɗa? Ba mala'ika Jibril ba ne, kai tsaye Allah ya faɗa mai cewa ta faɗa. Ita ce hanya ta biyu. Hanya ta uku shine Allah ya turo mala'ika. To shi wahayin Qur'ani shi ɗaya daga cikin hanyar da Allah ya zaɓa kenan, shine nazala bihi ruhul amin ala qalbika litakuna min almunzirin bilisanin arabiyyin. Kaga nazala bihi, wanda ya sako da Qur'ani shine mai ruhun amin ala qalbika litakuna min almunzirin bilisanin arabiyyin. Ita ce hanya ta uku da Allah ke. Hanya ta huɗu, idan Allah subhanahu wata'ala ya ga dama, ita ce waccan kai tsaye magana da annabi ya faɗa mai wani abu.
Kamar yadda yake da Annabi Musa. To hanya ta huɗu ita ce ta bayan wani shamaki. To kuma ayar da ke cikin Suratu Shura ta haɗa su. Allah ya ce wa ma kana li basharin an yukallimahu Allah. Kaga ba yadda za Allah ya magana da wani mutum. To kaga wannan ayar ita kaɗai ba za ta haɗa ba, sai ka haɗa da ita, dan in an ce ba zai yi Allah ya magana da wani mutum ba in dai ba annabi ba ne, sai ta hanyar mai wahayi. To ya aka yi magana da Annabi Musa? Eh, tunda ya ce wa kallama Allah Musa me ai ka yadda Allah ya magana shi, kuma nan aya ta ce wa ma kana li basharin an yukallimahu Allah illa min wahayin aw min wara'i hijabi. To sai ka hada haya da aya. Kaga ba yadda za a yi Allah ya magana da kai in dai kai ba annabi ba ne, sai ta wa'annan hanyoyi. Amma in annabi ne kai, in Allah ya ga dama yana iya magana da kai mubasharatan. Ɗaya kenan ko. Wa ma kana li basharin illa wahayin aw min wara'i hijab, ko ta bayan wani mai shamaki, aw yursila rasulan, ko Allah ya turo dan sako, shine mala'ika, fa yuhiya bi iznihi ma yasha'u, sai a yi maka wahayin abin da Allah ya ga dama da izininsa. To su da yake baƙaƙen jahilai ne, sai suka ɗauka cewa in ana maganan wahayi dole ya zamanto mala'ika Jibrilu shi zai ya kawo mai. A'a, saƙon Ƙur'ani tilawarsa mala'ika Jibrilu yake karanta wa annabi Ƙur'anin. Wannan yasa Allah ke cewa la tuharrik bihi lisanaka lita'jala bi, kada kai taharruk, gaggawan motsa harshenka lokacin da ake karanta maka Qur'anin. Allah ya ce inna alaina jam'ahu. Ka gani? Amma ai mun san ba mala'ika ba Allah ba ne ke zuwa, mala'ika ba Jibrilu ne yake zuwa ya karanta Qur'anin, saboda in kai la'akari da wasu ayoyi. Amma Allah da ya ce fa idza qara'ana fattabi qur'ana thumma la wattaqun sa kuma. To da yake baƙaƙen jahilai ne, sai suka ɗauka cewa in ana maganan wahayi sai su ta kawo ayoyin in attabi'u illa ma yuha ilayya, ba na bin komai sai abin da aka yi min wahayi. To wahayin kala nawa ne? Shin kuma Allah madaukakin sarki kawai ya zaɓi hanya ɗaya ne da zai wa annabi wahayi? Ba hanya ɗaya ba ne. To ba a sanin irin waɗannan labarurrukan shi kuma sai ta hanyar wahayi. Allah ya faɗa kai tsaye cikin Ƙur'ani, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya faɗa a cikin ingantaccen hadisi. Wannan ta hanyar da ake gane abu idan abu yana da alaƙa da gaibu, ta fuskar me? Ta fuskar wahayi. An fahimta ai? Yawwa, haka ake a gane cewa abu yana da alaƙa da wa'annan abubuwan, wahayi. Kuma ba yadda za ka yi, annabi ya faɗa abubuwa za su faffaru, kuma gashi suna faruwa, ko ba suna faruwa ba? Ya ce siyati alan nasi sanawatun khadda'at, nan gaba za ku ga shekaru na yaudara. Haka manzo Allah ya faɗa, yusaddaqu fiha al-kadhib, mai gaskiya ya faɗa a ce ƙarya yake, wa yusaddaqu fiha al-kadhib, maƙaryaci ya faɗa a gasgata shi kuma. Wa yu'tamanu fiha al-kha'inu, mutumin da yake maha'inci kana ji kana kallo a bashi amana. Wa yuqawwu fiha al-aminu, in kana da amana kuma kullun rayuwar kana cikin barazana. Ya kuma aikata aka kai ka da ka zo aka gane da gaske ka zo yi, akwai wasu matsiyata suna nan sun kafa sun tsare, duk wanda ya zo ya ce sai an yi gaskiya, su kuma suna ganin daga nan fa idan an yi gaskiya tuwansu ya ƙare. Har da tsafe-tsafe sai sun bi ka don su kawo da kai daga kan kujerar da kake, da sharri da ƙage duk sai sun harhaɗa. Gashi yana faruwa. To shine malam yake cewa la yu'rafu shay'un min qabil hada illa an tariqil wahyi min Allah, ba za a san wannan ba sai ta hanyar wahayi daga wajen Allah. Wa huwa Tijjani lam yuha ilayhi, kuma shi Tijjani, Shehu Ahmad Tijjani, kamar yadda suke faɗa, radiyallahu ta'ala anhu, an fahimta yi, wato shi ba wahayi ake ainihin wato yi masa ba. Wana masa wahayi ne? Ba wahayi ake masa ba. To kaga ko tunda ba wahayi ake masa ba, ai kaga ai sai a hankali ko. To shi yasa yana daga cikin mafi ƙarya, Allah bai faɗa abu ba, manzon Allah bai faɗa abu ba, ka zo ka faɗa ka ce Allah ya faɗa ko annabi ya faɗa. Allah madaukakin sarki ya ce wa man abulamu ko fa man iftara ala Allah al-kadhib min ba'di zalika fa ulaika humuz zalimun. Kaga sai da ya gama magana da Yahudawa ne dan san ma Allah ƙarya. Sannan Allah madaukakin sarki ya ce wa man abulamu Waye mafi zalunci mimman iftara ala Allah kadiban, wanda zai kirkiri ƙarya ima Allah, aw qala uhiya ilayya, ko ya ce an man wahayi, walam yuha ilayhi shay'un, kuma ba a yi masa wahayin komai ba. Wa man qala, duk wanda ya ce sa unzilu misla ma anzalallah, za a saukar mai kwatankwacin abin da Allah ke saukar. Allah ya ce walau tara, da za ka ga, idh zalimuna fi gamaratil mauti, lokacin da azzalimai suke cikin mayan mutuwa, wal mala'ikatu basitu aydihim, mala'iku nan basitu aydihim da ma'anan ba wasu shimfiɗa hannuwansu ba, a'a, dukansu suke, shine basitu aydihim, ana ce musu akhriju anfusakum, ku fito da rayukanku. Allah zai ce musu al-yawma tujzauna azabal huni, tun daga yau za mu fara muku saka muku da azaba ta wulakanci, bima kuntum taquluna ala Allahi ghayra al-haqqi, saboda magana da kun ka dinga faɗa akan Allah ba ta gaskiya ba, wa kuntum an ayatihi tastakbirun, kuma kuka dinga yin girman kai akan Allah subhanahu wata'ala. To sai al-fasl as-salisu ashara, za'amuhum, faɗarsu an gudanuwar ruwa cikin bishiyoyi wa cikin ƙarerayin da Shehu Tijjani wanda ake tuhumarsa da su ummatin yadi ya karanta Jawahirul Ma'ani cikin duk halittu, kasaryanil ma'i, kaman kwararar ruwa, fil ashjari, a cikin bishiyoyi, la qiyama laha bidunihi, ba halittu ba za su tsayi ba sai da shi. Wata sirayatu minhu sallallahu alaihi wasallam yana yi a cikin samammu, la matma'a lil aqli, hankali ka annabi yana gudanuwa cikin halittu. Wa ghayatu saryani annahu law fuqida saryanuhu, makwarar wannan gudanuwar din da za a rasa wannan gudanuwar din ta manzon Allah, fi zatihi, a cikin zatin sa, ko fi zatin min zawatil akwani, a cikin wani zati daga cikin zatin kasantattu, lasarat mahadal adami, da ta kasance tsantsar rashi, wato babu ita, min sa'atiha, daga wannan lokacin. Wa ila hadha al-isharatu bi qawlihi subhanahu wa ta'ala, daga nan ne Allah ya nuni cewa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, ai ba mu aiko ka ba sai dan ka zama rahama gawa ga talakai. Ba mai musu cewa manzon Allah ba rahama ba ne. To in ka je zaka ga malaman tafsiri ma suna ƙara wa juna ilimi, me ake nufi da wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin? An fahimta yi mimma yadullu, abin da yake nunin cewa annahu at-Tijani, Shehu Ahmad Tijani, in ji Malam Habibu Azzamfari Al-Gusawi, kazzabu, makareci ne. Eh, ba asalu sunna ba ne ya faɗa, ni a littafi na karanto. Ku je ku ce ni na faɗa, a'a, ni ma a littafi na karanto. Yawwa, Malam Habibu yana nan da shi ba mutuwa ba. A je a tambaye shi me yasa ka faɗi wannan. Qauluhu, maganar sa da ya faɗa, an gane? Yawwa, wancan ayar Allah ya kira Qur'ani ya ce qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bidhalika falyafrahu huwa khairun mimma yajma'un. Wa kullul wujudi fi hijabin, dukkan abin da aka ce maka saman mene yana cikin hijabi. An fahimta yi? Wanda kalmar hijabi asali duk da tana da ainihin wato wasu ma'anonin a lugar Larabci, amma asali tana nufin ainihin wato shamaki, amma tana zuwa da wajen kusan ma'ana ya kai guda shida ainihin wato a Ƙur'ani. Allah ya ce wa bainahuma hijabu, ana maganan yan a'rafu ku, wa alal a'rafi rijalun ya'rifuna kullam bisimahum wa nadaw ashabal jannati an salamun alaikum lam yadkhuluha wa hum yatma'un. Kaga nan wa bainahuma hijabun, mai hijabun a nan gurin? As-sitru, shine katanga, shine hijabu. Tunda tsakanin yan wuta da yan aljanna akwai al'araf ko? To shine Allah ya ce wa bainahuma hijabun. Da haka a nan gurin alhijabu da ma'anan as-suwaru, katanga ce. An fahimta ai? Allah ya ce wa annabi wa idza qara'ata alqur'ana ja'alna bainaka wa bainal ladina la yu'minuna bil akhirati hijaban mastura. An gane? Da kuma fattaka min dunihim hijaban fa arsalna ilaiha ruhana fatamassala laha basharan sawiya. Da kuma maganan matan manzon Allah da ya zo cewa wa idza sa'altumuhunna mata'an fas'aluhunna min wara'i hijab. Da kuma da na Maryam Da yake can Annabi Sulaiman fa qala inni ahbabtu hubbal khair an dhikri rabbi hatta tawarat bil hijab, kaga rudduha alayya. To haka Allah madaukakin sarki yake faɗa, zaka ji yana cewa waja'alna wa qalu qulubuna fi akinnatin mimma tad'una ilayhi wa fi adanina waqarun wa min bainina wa bainika hijabun fa amal innana amilun. Sai kuma ayat da muka kawo dazu, wa ma kana li basharin an yukallimahu Allah illa wahyan aw min wara'i hijabi. To me yake faɗa? Wa kullu wujudu fi hijab man min hadha al-idraki, ya'ani idrak as-sirayati minhu, wato riskai yadda wannan gudanuwar take daga annabi fil mawjudati, a cikin ababen da suke samamu ne. Ma dama annal wujuda kullahu fi hijabin, matuƙar samuwar yana cikin wani hijabi, min hadha al-idraki, daga wannan idrakin, man alladhi allamahu, wane ne wanda ya sanar da shi huwa shi din, hatta adraka huwa akhbara bihi, har sai ya riske shi ya ba da labari a kansa. Al-fasl ar-rabi'u ashara, wato khuliqa ajsadul mala'ikati wal anbiya wal aqtab min jasadihi sallallahu alaihi wasallam. An halicci wato jikin mala'iku da jikin annabawa da ƙudubai, ƙudubi, wanda kalmar al-qutub a larabci tana nufin asali, tana nufin shugaba, amma su sufayen suka bata duk nan gaba ya kamata akwai wasu istilahatu fa idan gaba ta zo in dinga ɗaukar ɗaya, ya kamata a ce kowane majalisi in mun zo in ɗauki wani istilahi ɗaya nasu in yi ta'arifin shi, in sanar da ɗalibai idan ka ji sufi ya ce maka kaza a istilahin kaza, to kaza suke ne. Yanzu irin su wannan ƙudubu ɗin, irin su autadu, irin su abdalu, irin su rafu-rafu da zaka ji suna faɗa, irin su al'arifu, duk ya kamata a ce wanda ke bibiyar karatu in ka ba ce maka wani arifi ne, to kama gane wai mai sufi yake nufi da arifi ne. Hatta kalman mutuwa da kalman al'arshi, wala duk wayannan kalmomin in kana bibiyar littattafan su zaka samu ma'anar da kai ka sani ba ita suke bata ba. Qutubul aqtabi, irin su gausu, duk zaka ga wataƙila in ban manta ba sati mai zuwa ma fara ɗaukar ɗaya mu fara ba da misali da shi irin wayannan. To yanzu dan Allah ala haddi za'amihi yadda ya faɗa, wa min iftira'atihi at-tijani, Malam Habibu ya ce daga cikin ƙaryar da ake tuhumar Shehu Tijjani yayi, qauluhu, maganar sa ya ce anna zawatil wujud kullaha bazagat, dukkan abin da yake zatin samamme ne ta bayyana ne ko barazat, ko na ce bazagat tunda ka san yanzu kurakuran mutane ake nema, wata kalma da ka faɗa shikenan an gane. Wasu suna nan suna jira sai su ainihin wato shikenan sau ne ce maka jahili. Wani ɗan ƙalaƙato da ya ji bugu ya rasa yadda zai yi, sai ya je ya tattara karatuttuka na, inda ne kuskuren jan aya nan sai ya daɗe, inda ne kuskure can sai ya daɗe, sai ya zo ya haɗa sai ya ce a wayo shi zai ci gaba da tattaunawa da ni bayan ina jin ƙur'ani ma ba daidai ba. Na ce duk mutumin da yake bibiyar karatuttuka na, musamman in program zan yi mai dogon zango, a awa ɗaya ina iya maka istishhadi da aya sama da 100. To idan na ja aya guda 97 daidai sai ne kuskure a uku, ko jarabawa aka zaunar da ni ana neman a yi makin a ci 100 na ci 93, da Allah na ci ko wance ba? Don mutum azzali, da Allah duk wanda ya kayar da kai ana buƙatar maki 100 ka ci 93, azzalimi ne ko ba azzalimi ne? Abin da suke yi kenan. An fahimta yi? To an fahimta yi. To da haka na ce bazagat ba bazagat ba ne, baraza ne, barazat ne an haƙiƙatihi sallallahu jamida hawa mutaharrikata. Ko yanzu da ka samu haka, yanzu kalman baraza haka yake a Qur'ani, wanda in kana akwai bambanci tsakanin baraza da abraza. Baraza shine sulasi mujarrad, amma kana mai ƙari ya koma sulasi mazidun, ma'anar ta canza. Allah ya ce walamma barazu li Jaluta wa juludihi Qalu rabbana afrigh alaina, kaga baraza shine bayyana, kamar yadda Allah ya ce qul law kuntum fi buyutikum la baraza alladhina kutiba alaihimul qatlu ila madati'ihim, da kuma yaquluna ta'atun fa idza barazu min indika bayyata ta'ifatun minhum ghayra alladhi taqulun, da kuma wa barazu lillahi alwahid alqahar, ko wa barazu lillahi jami'an fa qala ad-du'afa'u lil ladina istakbaru inna kunna lakum tab'an fa hal antum mughnuna anna min azabillahi min shay. To shine ma'anan baraza, abu ya bayyana ya fito fili. Yawma tubaddalu al-ardu ghayra al-ardi was samawati wa barazu lillahi al-wahid al-qahar. Ko kuwa to da kuma inda Allah madaukakin sarki yake faɗa wa burzatil jahimu lil gawi, ko yawmahum barizuna la yakhfa 'ala Allah minhum shay liman al-mulku al-yawma. To sai ya ce wannan magana tana cikin menene? Aljami'u lidarul ulum al-fa'ida bihar al-qutub al-maktub, juz'in ɗan shafi na 390. An gane wayannan su aqtabu da autadu da wane ne da su gausu da su al'arifu da wasu istilahat. Wataƙila ma dinga ɗaukar ko minti 10 ko 15 in mun zo sai mai ta'arifin guda ɗaya. In daga yau ka ji in an ce kuɗubi to kaza shine kuɗubi, in an ce gausu to ka gane me waiwaye ma gausu nan tukunna, in an ce maka autadu ko abdalu to duk me ake nufi da waɗannan. To sai kaga ya ce wa min iftira'ati Ahmad at-Tijani qawluhu wa ma wa amma tinatuhu allati hiya jasaduhu ash-sharifa. Amma yumbun ƙasar annabi wanda shine jikinsa mai girma mai daraja, fa kawwana Allahu minha ajsadal mala'ika. To daga jikin annabi ne Allah ya samar da mala'iku. Eh, mun dai san manzon Allah dan Annabi Adamu ne. Eh, ko kuwa? Eh, shi kuma Annabi Adamu Allah madaukakin sarki ya faɗa cewa ya halicce su daga me? Daga ƙasa ne. Kamar yadda Qur'ani ainihin wato tabbatar a gurare da yawa inda ba za su kirgu ba. An fahimta ai. Ya ce inna masala Isa inda Allah ka masala Adama khalaqahu min turabin thumma qala lahu kun fayakun. An fahimta ai, kamar yadda ya ce can qala lahu sahibuhu wa huwa yuhawiruhu akfarta billadhi khalaqaka min turabin thumma min nutfatin thumma sawwaka mai. Daka sai kayi takaddiri na akfarta billadhi khalaqaka khalaqa abaka min turabin, wanda ya halicci babanka daga wa? Daga ƙasa. Ya ayyuhan nasu in kuntum fi raibin min al-ba'as fa inna khalaqnakum min turabin. Taqdirin sa shine fa inna khalaqana abakum adama min turabin. Ni na halicci babanku annabi Adam daga me? Daga ainihin wato turba. Wallahu khalaqakum min turabin thumma min nutfatin thumma ja'alakum azwaja. Haka Allah ya ci gaba da faɗa. To yanzu da Allah cewa an yi mala'iku daga jikin manzon Allah ne, ya wannan karatu yake? Fa kawwana Allah, Allah sai ya kasantar minha daga wannan yumbin asali da aka halicci annabi ajsadul mala'ika, jikin mala'iku, wal anbiya'i da annaba, wal aqdab da rago kudubai. Wa khammara dinatahu, khammara shine cakuda abu. Da haka daga nan aka kira giya al-khamru li'annaha tukhamiru al-aqla. Saboda dan adam ya sha sai ta ya matsa hankali, shi yasa aka ce mata al-khamru. Eh, ash-sharifa, kabarin an ƙasar kabar ƙasar annabi yumbinsa mai daraja. Alaiha akanta minallahi as-salatu wassalamu bima'il baqa'i, da wani ruwa wai sunansa ruwa na wanzuwa. Eh, wannan yumbin ba inda Allah ya ce ya halicci annabi sallallahu alaihi wasallama da yumbu, ƙarya ne. Yawwa, annabi an haife shi kowa ya san babansa Abdullahi, kuma kowa ya san mamarsa ba, kowa ya san wannan. Aure aka yi ko kuma auren saurayi da budurwa. Mun sha faɗa mun ce yana cikin cikar kamalar Allah in ya shirya abu ya tsara ba za ka san dalili ba. Wataƙila sai daga baya sai hikima sai ta bayyana gare ka. Yana daga ciki shine baban Annabi Abdullahi sai ya auren wuri, dan ko da ya aure Ya bar duniya bai kai shekara 20 ba. Auren wuri. Sannan babansa bai taɓa auren kowa ba sai mamarsa, mamarsa ba ta taɓa auren kowa ba sai shi. Eh? Dala suwaye na suna hayaniya ne can waje? Eh? Can waje ne? To. Eh? A ai bai dace wasu dinga hayaniya har ɗakin Allah ana jiwa hayaniyar da ake a can da za su bika. Saboda ka auren saurayi da budurwa. Shi yasa ana ɗaukar cikin manzon Allah, sai Allah Maɗaukakin sarki ya ɗauke mahaifin, sai ya ƙaddara cewa zai zo duniya ba zai ma ga mahaifin ba. Bayan annabi ya bar duniya, Allah kuma ya hana mahaifiyar annabi ta auri wani. So da Allah bai ma yadda ba wani ɗan adam ya ɗaga hannu a duniya ce shi ƙanin annabi ne ko wan annabi ne. Ai daga nan zaka gane cewa akwai abin da Allah ya shirya. Yawwa, duk duniya faɗin ta kaf ba wani mutum wai shi ƙanin annabi ko wan annabi, da ma'anan wai sun fito uwa ɗaya uba ɗaya, wallahi babu shi. Shi kaɗai ne ƙwallin ƙwal a wajen mahaifinsa da mahaifiyarsa, kuma haka Allah ya tsara. Saboda yadda Allah yake wahdahu la sharika lahu, yawa, fi mulkihi wa kaza, to shi ma annaba haka yake fi wuladatihi, yawa, wahdahu la sharika lahu fi wuladatihi. Eh, me bayan mahaifinsa da mahaifiyarsa, to haka Allah ya tsara. Eh, sannan izo ima tsarin da ‘ya'yansa da ya haifa duka mazan da matan, ɗaya ce kaɗai Allah ya tsara cewa zai bar duniya ya batta, ita ma ya ce in ya bar duniya ba daɗewa za ta biyo shi. Eh, to da akwai matsiyata malam. A yanzu ba ka ga rigimar da ake da 'yan shi'a ba? Eh, yanzu sai da na alƙanin annabi ne, amma ta fuskar uba fa, da baban annabi da baban sai da na Ali an fito baba ɗaya, ana wannan rigimar da su. Yanzu da kake tsammanin da a ce sai da na alƙanin annabi ne uwa ɗaya uba ɗaya? Eh, ai cewa za su yi annabta za ta ci gaba ne ai. Eh, ka gani? Ka gani? Kaga a wannan ai ka san tunda akwai ja tsakaninmu da su, yana daga cikin abin da 'yan shi'a suke inqilabul mawazin, wanda yafi kowa imani sai su ce mutumin banza ne, wanda musuluncin sa bai tabbata ba sai su ce shine lamba ta ɗaya imani. Ko kwanan nan na ji wani yaro faɗan gidan Abdul Jabbar yana faɗa cewa ita kanta na Amina mahaifiyar Annabi ita ma annabiya ce. Eh, kuma ƙiri-ƙiri ka ce ba daidai ba ne wani ce maka maƙiyin annabi, tunda an samu wasu su kuma a ɓangaren iyayen annaban suna sakin bakin su faɗi abin da bai dace ba. To garin kar ka zo ka kara wannan a ce maka maƙiyin annabi, ƙiri-ƙiri kana ji kana kallon shi ya ce mahaifiyar annabi ita ma annabiya ce, a daidai lokacin da an san cewa ƙur'ani ne ya faɗa cewa Allah bai taɓa aiko annabawa mata ba illa rijalan Nuhun ilaihim min ahlil qura ba. Haka ƙur'ani ya ce. Tama kuma ya ce ita ma mama annabi, ita ma annabi ya ce. Har fa sai da muka yi muƙabala da wani ɗan shi'a fa shekaru don wanda suka wuce, ya ce Abu Ɗalib ɗin nan ma annabi ne shi ma. Eh? Shekara 7 kenan ko? Wallahi malin kiri-kiri zai shafa mu idan su to ka ce Abu Ɗalib annabi. Eh? Kuma wallahi ka kuyi mamaki, har fa littattafai 'yan shi'a sun rubuta dan ƙoƙarin tabbatar da cewa Abu Ɗalib annabi ne ba. Eh? To wannan shine inqilabul mawazi. To sai Allah bai yadda ba, sai ya ɗauki duka ƴaƴan annabi maza, su Ibrahim, su waye, su Tahir, su Alqasim, saboda kada ma annabi ya bar duniya ya bar su wani zo ya dasa rigima cewa to annabta daga nan za ta ci gaba. Eh? Ka gani? To shine malam yake cewa wai ka ji wani suna wai ma'ul baqa'i, wai bima'il baqa'i, da wani ruwa ruwan wanzuwa. Ƙarya ne. Wannan maganar ta ci karo da Qur'ani, sannan ta ci karo da hadisan annabi tabbatattu. Yawa, dan adam kowaye shi in ka cire mutum uku ko annaba Adamun farko, Na biyu matarsa Hawwa'u, wa khalaqa minha zawjaha, daga ran shi aka ɗibo wani ɓangare aka yi ta. Sannan sai Annabi Isa, inna masala Isa inda Allah ka masala Adam khalaqahu shi Annabi Adam. Thumma qala lahu kun fayakun, shine busa kawai, mala'ika ya busa. In ka cire waɗannan mutanen guda uku, duk duniya babu wani ɗan adam da ba haihuwarsa aka yi ba. Duk wanda ya ce maka an halicci wani daga wani abu, ƙarya yake, ya ma Allah ƙarya, ya manzon Allah ƙarya, maƙaryaci ne. To wannan shine yana cikin abin da suke faɗa. In kuma baka yadda ba cewa haka ne, sai su ce maka to maƙin annabi ne. Eh, ƙin annabi yasa ka kiyarta. Eh, saboda mala'iku daga mai Allah ya yi su? Daga haske. Babu alaƙa wajen abin da Allah ya halicci ɗan adam da su ma. Eh, duk wani hadisi da ya zo ya ce maka an halicci annabi daga haske, ƙarya ne, hadisin bai inganta ba, hadisin ƙarya ne. Eh, ha shi kuma Allah sai in yayi ka daga haske ne sannan zai ce kafi kowa. Ƙa'ida ce kawai da ya ce wa rabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yakhtar. Allah shi ke halitta abin da ya ga dama kuma ya zaɓa. Ma kana lahum al-khiyara, bayi ba su da zaɓi. Ko daga mai Allah ya halicce ka, in ya ga dama sai ya ɗauko ka ya ce kafi kowa. Eh, a yana daga cikin dalilan da yasa kaga malamai suna saɓani cewa mani ba najasa ba ne ai. Kun fahimci dalilin? Yana daga cikin kurakuran da da yawa suke yin fassara wajen fassara Alƙur'ani. Wayan kana duk da akwai malaman da suka yi wannan a cikin Alƙur'ani, Allah Maɗaukakin sarki inda ya zo yana maganan cewa min ma'in mahi, mun halicci ɗan adam. Nan gurin za mu fassara shi da ma'in mahin, ruwa wulaƙantacce, kamar yadda Allah ya ce thumma ja'ala naslahu min sulalatin min ma'in mahin, kamar da ya ce alam nakhluqukum min ma'in mahin, ashe ba mu muka halicce ku ba min ma'in mahin. Ya za mu fassara min ma'in mahin? Eh, ruwa mai kaga asali kalman abin da ake fassara shi mahin shine mai ruwa wulakantacce aka ake fassara shi. La'akari da kalman mahin a Ƙur'ani in ta zo galibi ma'anar da take ɗauka kenan, kaman bi isa mashtarau bihi anfusahum an yakfuru bima anzalallahu ko bagayan an yunazzila Allahu min fadlihi ala man yasha'u min ibadihi. Allah sai ce fa ba'u bi gadabin ala gadabin, sai ce walil kafirina, a kafire suna da azaba tawa ta wulakanci. Sannan Allah ya ƙara cewa la yahsabanna alladhina kafaru annama numli lahum khairan li anfusihim innama numli lahum liyazdadu wa lahum adabun muhin. Suna da azaba ta me ta wulakanci. Da kuma man ya'si Allah wa rasulahu wa yata'adda hududahu yudkhilhu naran khalidan fiha wa lahu azabun muhin. To in ka ɗauki kalmar muhin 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 a Qur'ani haka zai baka kusan wato mahin kusan guri ainihin wato kusan 20. To amma yanzu alam na khuluqukum min ma'in mahin, ashe ba mu halicce ku ba daga ruwa. Wace irin fassara za mu min ma'in mahin a nan gurin? Za mu fassara shi da ruwa wulaƙantacce. Saboda inda iskalin yake yanzu mun faɗa mun ce annabi kowa ya san an yi aure aka haife shi, haka ne? Me asalin abin da Allah ya ga dama da dukkan annaba in ka cire Annabi Isa ya halicce su da shi shine hawo aure ku. Wannan yasa Allah ya dunkula annaban gaba ɗaya ya ce wala qad arsalna rusulan min qablika wa ja'alna lahum azwajan wa zurriya. Tun daga watilka hujjatuna atainaha ila Ibrahima ala qaumi narfa'u darajatin man nasha inna rabbaka wa habna lahu Ishaqa wa Yaqub. Mun bawa Annabi Ibrahim Ishaqa da Yaqub, kullan hadaina. Annabi Ishaq mun san ta hanyar aure ya zo duniya, sannan annabi wa shi ma ta hanyar me? Wa Nuhan hadaina wa min zurriyyatihi Dauda wa Sulaimana wa Ayyuba wa Yusuf wa Musa wa Haruna wa kadhalika najzil muslimin. Duk ta wata hanya suka zo. To yanzu in muka fassara shi tunda mun yadda cewa ta hanyar aure suka zo duniya, alam nakhluqukum min ma'in mahin, ashe ba mu halicce dan adam da ruwa wulakantacce ba.
Duka annabawan nan sai dai mu ɗauka Allah ya halicce su da ruwa wulaƙantacce. Eh, to ya za mu fassara kalmar mahin? Abinda kalmar mahin take nufi a nan gurin ba wulaƙantacce ba, ƙalil take nufi. Eh, kaɗan. Alam na khuluqukum min ma'in mahin, ashe ba mu muka halicce ku da ruwan mani wanda yake ɗan kaɗan ba? Ka je ka samu likitoci, za su faɗa maka in aka sadu da mace, ruwan da ake ɗauka nawa yake fitarwa, ƙwayoyi na mani nawa ake ɗauka a cikin millions ɗin da yake fitarwa, ƙwaya nawa ake ɗauka wanda ake haɗa a ɗibi ɗan adam a haɗa. Za su faɗa maka. Eh, shi ne ma'anan mahin ɗin. Shi yasa na faɗa muku ɗaya daga cikin abin da ke cutar da addini ƙasar nan shine fassara Ƙur'ani ko hadisi, fassara direct translation, sai ta shiga cikin matsaloli. To ka kwantar da hankalinka, ɗan uwa, idan ka ji malamai suna rigimar cewa mani ba najasa ba ne, wannan yana daga cikin dalilansu na cewa mani ba najasa ba ne, don ba yadda za Allah ya ɗauki mutanen da yake tsarkaka a ajin farko kuma ya rasa abin da zai halicce su da shi sai najasa. In ka zo kana ta rigima kana cewa na, to wataƙila sai dai a tsaya naka ku ko kuwa. Yauwa, Allah ya samu dace. Mala Ali yana nuna cewa lokaci yayi ko? Eh, ko lokacin ya wuce tun ɗazu. To saboda haka za mu tsaya a nan. Abinda na faɗa daidai, Allah ka ba mu lada. Na zo da firiya da tafsir, na so mu kai wata gaba in karanto wani abu, amma tunda ba mu kai ba, Allah ya kai mu sati mai zuwa. Abinda na faɗa daidai, Allah ya ba mu lada, wanda kuma ne kuskure, Allah ka yafe mana. Wa bi hadal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma. Sai ya ƙare ne duk kun shanye tukunyan nan gaba ɗaya ko.